Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Musa Yusuf Gafai, kuma ni ne shugaban kamfanin Gafai Communication da ke nan cikin jihar Katsina. Ina so in yi amfani da wannan dama domin in miƙa saƙon taya al'ummar musulmin duniya da zagayowar watan Ramadan. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama domin isar da saƙona a kan al'umma cewa mai amfani da wannan dama wajen addu'o'i, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu a duk inda al'ummar musulmai suke. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين صلى على محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Babangida Sauki Fish, wanda aka fi sani da Babangida Wayya. Na shigo wannan fili ne domin na taya al'ummar musulmi murna zagayowar wannan wata mai albarka, mai falala, ɗimbin baiwa, wanda aka saukar da Alƙur'ani mai girma a cikinsa. Da haka ina yi ma al'ummar musulmi barkanmu da shigowa wannan wata. Yadda muka shigo lafiya, Allah Ubangiji ya fidda mu lafiya. Sannan ina jawo hankali da mu ci gaba da yin addu'o'i, domin wannan wata ne ake rabautar da Allah subhanahu wa ta'ala yake ‘yanta bayansa. Kuma ana kyautata zaton akwai lokuta na addu'o'i irin lokacin sahur, lokacin buɗe baki. Kuma dai ma koyaushe mai azumta wannan wata, da izinin Allah in yi addu'a Allah yana karɓawa. Da haka ana so gaba ɗaya musulmi na Najeriya da sauran duniya baki ɗaya da mu tashi tsaye, mu duƙufa, mu ci gaba da addu'o'i na yadda za mu samu zaman lafiya da samun sauƙin rayuwa, ganin yadda abubuwa suka taɓarɓare. Da haka wannan shi ne damanmu, kuma sai lokaci idan Allah ya sa muna da rayuwa ya kai sannan mu ƙara samun irinta. Da haka ina kira da mu dage, mu ci gaba da addu'o'i ba tsatsautawa, neman yadda Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya rufa mana asiri, ya kasance cewa duka kowace jihohi a Najeriya an zanna lafiya. Musamman mu al'ummar jihar Katsina, mun shiga cikin barazana da hargitsi da rashin kwanciyar hankali kamar yadda ya kamata. Da haka mu san me muke ciki kuma mu yi amfani da wannan damai domin dagewa da yin addu'o'i da neman yardar Allah, da neman Allah ya ba mu zaman lafiya, da neman Allah ya kawo mana sauƙi a cikin al'amuranmu. Daga ƙarshe ina ƙara kira ga shugabanni da sauran masu ruwa da masu hannu da shuni da mu 'yan kasuwa da mu bi hanyoyin tausasa ma na ƙasa da mu, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tausasa mana. Da haka a kowane lokaci mu yi dubi darajar wannan wata, mu rangwanta al'amuranmu, mu rarrage buƙatunmu, mu yi abubuwa waɗanda za su taimaki al'ummarmu ko da wane lokaci. Da haka a madadin kamfanin Sauƙi Fish da kamfanin Sauƙi Fish Shopping Mall da Sauƙi Fish Petroleum da ma'aikatan duka a wannan kamfani, muna yi ma al'ummar musulmi fatan alkhairi, kuma muna ƙara yi masu fatan addu'o'in da za mu yi Allah Ubangiji ya karɓa su duka na cikin wannan watan. Muna gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko sunana Alhaji Al'amin Mai Labule. Sunan kamfani na Al'amin Curtains and Carpet. A madadina da ɗaukacin jama'ar wannan kamfani, muna taya al'ummar musulmin duniya gabaki ɗaya murnar zagayowar wannan wata mai alfarma. Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibada, ya kuma kai mu shekara mai zuwa da kuma wasu shekarun masu zuwa da yawa baɗin baɗaɗa. Abu na biyu kuma, ina kira ga 'yan kasuwa, 'yan uwana 'yan kasuwa, akan mu duƙufa wurin bautar Ubangiji da kuma addu'a neman Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, ya kawo ma ƙasashenmu na duniya baki ɗaya zaman lafiya da kuma yalwatar arziki da kuma ya kawo mana kasuwa mai albarka.
To, na albishir wannan kamfani yake ma 'yan uwa da abokan arziki, musamman gabatowar sallah?
A fi sabilillahi, kamar yadda kake gani, shagon nan dankam yake da kaya. Sannan akwai wasu wuraren daban-daban a store-store ɗinmu wanda mun shirya, sannan wasu ma na kan hanya. Cikin ikon Allah, nan da 'yan kwanuka, in Allah ya yarda, masu zuwa kaya za su yi ta zuwa. Ko da yaushe muna oda, wannan na tafiya, wannan na zuwa, wannan na tafiya, wannan na zuwa. Insha Allahul Karim.